Ƙarshe dai Allah ya taimake mu, shi wancan CP da ya tafi lokacin ya yi ƙoƙarin sa ya ga cewa lallai lallai an gurfanar da su, kuma kowa ya cimma abin da ya kamata ya samu na hukunci na abin da suka yi. So daga baya an kai su prison, sojojin an kore su, 'yan sanda an kore su, civil defense an kore su, an remanded ɗinsu, kuma muka yi recover kayan nan muka ba masu shi. So da dai ire-iren su a matsayin nasara da ci gaba da muka samu a wannan tafiyar nawa. Ina gani a taƙaice kenan.
Ranka ya daɗe, ko akwai abin da mai girma ciyaman zai faɗa wanda baka magana a kai ba?
Eh, a gaske akwai abun da zan yi magana a kai wanda ba ku yi tambaya kai ba a cikin irin ƙalubalen da muke fuskanta a matsayin mu na ma'abota harkar manyan motoci da kuma harkar safaran taki a ƙasa. Na farko shine babban ƙalubalenmu wanda magana nake gaya miki jiya na shigo daga Abuja, kuma ina fatan within sati ɗaya ina wani shirye-shiryen sake komawa, saboda duba da zan yi, duba da inda zan yi samu abokanayen gwagwarmaya na kaman shi national president na NURTW da kuma abokanayen dai a yaƙi da irin wayannan cin zarafi da sauransu. Hakan samun da zan same su mu yi zama mu ga yadda za mu samu mafita akan hali da muke ciki na ƙalubale a cikin harkokin mu a nan Rivers State, musamman ma a nan kudancin Najeriya, saboda duk inda direban mu ya fita daga nan kafin zuwa arewa ba ƙaramin cin zarafi suke samu ba. Wannan abu yana mun ciwo. Ko jiya na airport ina jin an kira ni wasu motoci nan an tare su a Oyigbo. Haka muka yi ta rigima da su har na yi ƙoƙarin sa a 'yan sanda su zo, to amma saboda weekend ne ban samu shi mai girma CP a waya ba ya ba da dama wasu 'yan team su je. Amma daga baya aka yi using ɗin abin da zan iya yi ne na samu wasu 'yan sandan suka je sannan suka kuɓutar da su. So wannan babban abu ne da yake ci mana tuwo a ƙwarya,